Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da za a sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya so yarda. Kamar yadda dai muka saba, muna kawo bayanai na magunguna da hanyar da ake iya bi don sarrafa su a sauƙaƙe. In Allah ya yarda, yau ma na zo da wani muhimmin bayani akan maganin saurin inzali, ma'ana saurin kawowa a yayin da mutum yake tarawa da matarsa. Wannan matsalar ta zama ruwan dare, ta kuma yawa a cikin mutane. Mun yi wannan bidiyo ne ba don komai ba saboda yawan ƙorafe-ƙorafe da tambayoyi da ake yi mana akan maganin irin wannan matsalar. Don haka insha Allahu, wato a yau bayanin da zan yi musamman akan wannan matsalar yake. Wannan matsalar saurin releasing ta kasu kala biyu zuwa uku. Na farko, akwai wanda hakan ya faru ne da shi sanadiyyar yawan wato masturbation da yake yi lokacin kila ƙuruciyarsa ko samartakarsa, bai san hakan na da illa ga lafiyarsa ba. In yana saurayi sai ya riƙa biya wa kansa buƙata da hannunsa ta yanda har sai ya ji ya yi releasing. Wannan kuma matsalar tana bibiyarsa a yayin da ya zamana ya yi aure, to sai kuma riƙe matar ya nemi ya gagare shi sanadiyar wannan abin da ya yi, sai ya haifar masa da wani dafi da zai iya kasa riƙe ƙarfinsa. Akwai wanda kuma matsalar tasa ba daga nan ba ne ba, ta faru ne sanadiyar dattin mara ko kuma sanyi da ya kama mararsa ya zame masa wata damuwa, sai ya haddasa irin wannan yanayin a tare da shi. Minti 1, minti 2, ya daɗe da yawa minti 5, wanda in son samu ne ana son mutum a likitance ba tare da ka takura kanka ba ka yi aƙalla minti 27 tare da iyalinka, shine za ka iya samun gamsuwa, ita ma ta samu gamsuwa. Amma idan kai ƙasa da haka, to ka nemi magani. To don haka insha Allahu akwai bayanan hanyoyi da magunguna da zan yi magana a kansu aƙalla kala bakwai. Uku daga ciki abinci ne, wasu 'ya'yan itatuwa ne wanda Allah ya albarkace mu da su, wanda amfani da su yana kawar da irin wannan matsalar. Sannan akwai huɗu daga ciki kuma magunguna ne, zan yi bayanin yadda ake sarrafa su. Duk wanda ka ga ya fiye ma sauƙin samu, sai ka nema ka haɗa kuma a samu lafiya cikin yardar Allah. To da farko dai, idan mutum ya tsinci kansa a cikin irin wannan matsalar ta wato saurin kawowa, kuma ya zamana cewa ba sanyi ne yake damunsa ba, ba kuma ya samu matsalar wato biya wa kansa buƙata da hannunsa ne ya janyo masa wannan matsalar ba, to hanya mafi sauƙi da zai amfani da ita guda uku ne. Na farko shine wato mangwaro. Mangwaro dai wanda aka sani, amma irin manya-manyan nan wanda ake cewa 'yan aure, shi zai riƙa yawan yanyankawa yana ci. Kullum ya zama na ka ci ƙato guda ɗaya, ka samu kamar sati 2 kana haka, in Allah ya yarda za a samu sassauci akan wannan yanayin. Hanya ta biyu kuma shine cucumber, wato wanda ake cewa gurji da Hausa. Wannan cucumber shine wanda ake samu a yanyanka shi ba tare da an ɓare ɓawonsa ba, sai a markaɗa shi, sai a haɗa da zuma a riƙa sha, a yi juice ɗinsa kenan a taƙaice. Mutum ka samu sati 2 zuwa 3, in Allah ya yarda shi ma za a samu rabuwa daga wannan matsalar. Abu na uku shine 'ya'yan rumman. In ka samu busasshensa, za ka iya yin garinsa, sai ka riƙa sha da zuma ko da madara. In kuma ɗanyen ka samu, kawai ka riƙa yin yanka shi kana ci a haka, shi ma in Allah ya yarda yana kawar da irin wannan matsalar.
Sai hanya ta huɗu kai, ga wanda matsalar ta faru da su ne a dalilin sanyin mara ko wato dattin mara. Hanyar da za su iya bi domin magance wannan matsalar shine wato ganyen lalle. Lalle dai irin wanda mata suke ƙunshi, wasu za su riƙa tunanin kawai lalle ƙunshi kaɗai ake da shi, amma ba haka ba ne. Lalle magani ne, matuƙar magani, kuma yana da ƙarfin tasiri a wajen taimakon mutane. So don haka hanyar da za a iya magance wannan matsalar da lalle, garin lalle ake samu. Kullum ka dafa rabin cokali, ka sa tsamiya guda ɗaya a ciki, in sun tafasa a tare ka tace ka shanye ruwan safe da yamma, safe da yamma. In Allah ya yarda idan ka yi sati ɗaya zuwa kwana 10 akan haka, za a samu sauƙi da izinin Allah. Hanya ta biyu shine a samu sanya. Wata itaciya ce wacce ake cewa sanya uwar magunguna, ana samun ta very simple a wajen masu siyar da magunguna na gargajiya. Ana ce mata qusbul hindi da Larabci. Ita wannan sanya in aka same ta, sai kuma a samu garin goruba, ainihin goruba wacce ake gwaguya ba ganyenta ba. Sai a riƙa haɗa su ana tafasawa ana tacewa. In ka so ka sa suga, in baka buƙata za ka iya sha a haka. Shi ma ana amfani da shi ne sati 2 zuwa 3, in Allah ya yarda za a samu rabuwa da matsalar saurin inzali. Matsala a hanya ta shida, akwai wani itace na nan da ake siyar da shi a wajen masu siyar da itacen turaren wuta, wanda ake yin turaren wuta na itace. In an je wajen masu sayar da irin wannan itacen, sai a ce a bayar da gab-gab, sunansa kenan gab-gab, amma ana ce masa dumashi. In aka samu wannan gab-gab ɗin, sai a nemo wata ciyawa wacce ake kira tofa. Daga sannan sai a nemi wato wata ice da ake cewa malmo. Wayannan abubuwan guda uku su ne waɗanda ake haɗawa da izinin Allah, sai a riƙa tafasawa da jar kanwa ana sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, two times a day. In Allah ya so ya yarda, shi ma yana da matuƙar tasiri wajen kawar da irin wannan matsalar wacce take ta saurin inzali. Sai hanya ta bakwai, wato ta ƙarshe kenan, ita kuma yadda waɗanda suka samu matsalar masturbation, wanda suke biya wa kansu buƙata da hannunsu, wanda hakan ya zame musu matsala har ya shafi al'aurarsu. Hanyar da za su iya bi domin magance wannan matsalar shi ne wato ‘ya'yan bagaruwa. Bagaruwa dai irin tamu ta gargajiya, ba bagaruwan Makka ba. Za a same su a daka su a yi garinsu. Daga nan sai a nemo garin ‘ya'yan kalgo. ‘Ya'yan kalgo su ma a yi garinsu, sai kuma a samu garin magarya, ba ganyen magarya ba, ainihin ‘ya'yan magaryan a daka su a fitar da garin, sai a cakuɗa a riƙa yin amfani da shi a shayi ba madara, ko a koko, ko a kunu, ko a fura, ko a nono. Mutum ya riƙa sha sau biyu a rana. Daga nan kuma ya riƙa dafa ainihin bagaruwan zallanta yana yin tsarki. In Allah ya so ya yarda, shi ma zai rabu da matsalar saurin kawowa, wato saurin releasing kenan. Daga nan shi kenan matsalar ka ta wuce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.